A Northeast Record presentation.
Sannu da aiki. Lalle na ga alama aiki ya maka yawa a ofis ɗinka.
Ita kuma wannan wace ce ita?
Idan ba za ka iya gaya mata ni wace ce ba, to bari in gaya mata ni matar shi ne, shi mijina ne.
To, haka abin dama yake? Kai kowa ya turo ka zuwa gare ni ka zo ka yi soyayya da ni don ka yaudare ni.
Awo, soyayya ma kuke yi? Gaskiya ne na ga alama. Wallahi daga yau sai ka rabu da ni, sai dai in ka je ka aure ta.
Allah ya sauwake. Wa zai auri wannan mayaudarin? Ni ko sai ka gaya min wa ya turo ka zuwa gare ni ka zo ka yi soyayya da ni. Ya aka yi kuma ka tsaya nan, ka bani ne kaɗai na ta magana, ka shiga wani tunani daban kuma.
Ki haƙuri, wallahi tunani nake ta yi tun da muka taho. Kin san menene? Ashe na bar ɗakin na a buɗe. Ƙofan yana nan a buɗe kuma akwai wasu important documents da ya kamata a ce ma na ɗauka. Saboda kin san yanzu kada a shiga a ɗauke su ko su ɓace a samu wani problem. They are very important. Kuma kin gani da kika zo kina ta kira na a waya duka gaba ɗaya na bi na gigice na rikici. Kin san ki duk abin da zan yi sai kin ci ni gyara.
Ka ga inda ka yi wub da ni yanzu? Ka ga ba ruwanka da wani rikirkita ka a waya.
To ai baki sani ba, ni fa a shirye nake in yi wuf da ke.
Ka ga yanzu da kana da mata? Ba ruwanka da wani rufe ƙofa.
A'a, abin da zai faru kin gane? Bari na yi sauri ni na je na kwashi wannan documents ɗin na je na yi wasu abu. Kin gane ke kuma sai in saki a keke napep in ya so kawai sai mu yi waya.
A'a, mu tafi tare. Ka ga dama ni ban san gidanka ba.
Ga wannan naki ne ke kaɗai. Karki ba kowa. Sauran matan gidanku in na zo zan kawo musu nawa su da kaina.
Na gode sosai, Momi.
Babu godiya tsakanina da ke. Bari in kira shi ya zo ya mai da ke. Hello, Kamal. Mun gama, kana iya zuwa yanzu ka mai da ita.
Momina, ke da kika ce na gama amfani na a yau?
O haka ka ce? To shi kenan. Kyale shi. Tashi mu je. Rukayya. Zo ki kwashi kayan nan ki sa a leda ki kai mata mota. Yawwa.
Kyakkyawar rana ita ce na gama tare. Ke ce abin nema na, kamshin ki bai kama da turare. Kawai ki ban yar dama, shigo sahun layi na amare. Na je cikin barci na, an ce a san ki kawai na jure. Sanki ya kama ni, ya so ya zauta ni, kar da ki yada ni, ki bani sanki na ɓoye ni.
Ga wannan. Taki ce, ki tafi da ita. Ina fatan kin iya tuƙi.
Tawa?
Taki ce.
Wayyo Momi. Na gode sosai.
Ba na son godiya. Ina son duk abin da su Kamal suke so. Ki turo da account number ki.
Na gode.
In sa miki kuɗi ki sha mai. Ba komai ɗiyata.
Na gode sosai.
Ni ke da godiya. Yawwa.
Sai dai ban iya mota ba.
Shikenan, bari a kira direba. Rika yawwa. Kin kawo kayan? Sa mata a ciki. Mai gadi. Kira Habu direba ya zo ya kai ta gida.
An gama.
Bari mu ci baban mata.
Gode ko Siyama.
Na ce ina ganin ba sai mun je gidan ba ko?
Wanya ba sai mun je ba. Kenan baka son san gidan naka ne ko?
No, no, no. Haba, me yasa zaki ce haka? Abin da yasa ma kika ji ina ta wannan magana saboda akwai wani meeting da nake son dan je dan yi running ne.
To, wanda ka bari mu tafi tare mana, kaga in na san gidan naka ba sai na neme ka a waya ba. Ran da na neme ka ban same ka a waya ba kawai sai dai kawai ka ganni a gidan naka ba.
To, shikenan mu je.
Sadatu.
Jeje. Yaushe kuma a garin?
Jiya na dawo. Dawon da ba za ta wasu daɗi ba. Dawon da za ta sa wasu cikin tashin hankali da masifa. Ina wancan ƙaramar shaɗaniyar?
Mansura? Tana nan lafiya. Tana nan lafiya.
Na ji an ce an kashe mijinta tun ina can. Wanda ina da yaƙini ita ta aikata haka. Wallahi ko rantsuwa zan yi da Ƙur'ani ita ta aikata haka.
Ka je kawai ka je ka rufe ƙofar naka. Ka je gurin mitin. Za mu yi magana da kai.
Okay. Shikenan. Bari in je sai min waya.
Ba damuwa, je ka kawai insha Allah za mu waya. Na gode.
Masha Allah.
Masha Allah.
Tab.
Allah abu ya yi kyau. Bari ma in kira ta in mata godiya.
Ya kamata.
Barka ka da Hajiya.
Barkanmu dai Hajiya.
Na ga abin arziki da aka yi ma Ummi, shi ce bari in kira in yi godiya.
Bata faɗa miki saƙona ba ne?
Wani saƙo kuma Hajiya?
Na cewar ni ba na so a yi min godiya?
Bata faɗa min ba.
Menene abin godiya a nan? Mutum ya yi ma 'yarsa kyauta?
To shi kenan, na janye godiyar. Amma dole in yi addu'a dai Allah ya ma dukiya albarka.
Amin.
To shi kenan, sai an jima.
To, ina ganin dai ya kamata mu je mu ɗana motar nan, ya kamata in ɗana ta je. Ko kuwa? A mu je kawai. To sai mun dawo.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Madalla.
Akwai a hankali, ban son garaje.
To. Wai kin san motar na akalla za ta kai miliyan nawa?
A'a, san ko nawa ba.
Akalla sai ta kai naira miliyan 3.
Da gaske?
Kwarai.
Dini, wai waɗannan mutane wani irin dukiya suke da shi haka?
Gaskiya dai alamu sun nuna suna da kuɗin gaske. Kawai abu ɗaya za a yi, ki ci gaba da tattalo da abin da za ki tattala, ni ma in tattala, mu samu mu rufa wa kanmu asiri. Mu ma mu zama masu bayarwa ba a dinga ba mu ba.
Maganar ka gaskiya ce.
Wallahi shi ne maganar gaskiya.
Ka san me? Cewa fa suka yi za su turo min da kuɗin mai. Dini, alert ɗin ya shigo.
A haba.
Wallahi.
Hannu.
Dini, miliyan 2.
Wallahi ka kirba mun hankali da tukin zan ko da tunanin miliyan 2.
Wallahi 2 miliyan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai kai kai. Wallahi to wa'annan mutanen ba ƙananan mutane ba ne.
Gaskiya.
Riƙe su zami, in na tatso nan ki tatse nan. Mu haɗa.
Tun yaushe.
Ba.
Ƙawarki ta kwafsa min, kuma wallahi sai na yi maganinta.
Gaskiya Mansura bata kyauta ba. Amma a madadinta ina mai baka haƙuri.
Haƙuri ko? To ban san shi ba. Wallahi sai na wulaƙantar da ita kamar yadda ta so ta wulaƙantar da ni.
Yanzu to meye matsalanka?
Matsalan kawai ita ce in rama. Ko kin manta karinmu na baya? Ki je ki gaya mata na dawo. Wallahi ba abin da zai hana in tona mata asiri tunda ta so ta tona nawa.
Kaga ga tela nan ya gama ɗinkin nan, ya aiko da su.
A'a, kaya fa yayi kyau gaskiya. Kai. Wallahi dai abin yayi kyau.
Ni na ma ƙosa ai big ɗin nan kowa ya huta.
Ai ba ke kaɗai ba.
Wallahi.
Kowa ma ya ƙosa ai dai a huta dai, ba daga gobe ne sai jibi an yi an gama.
Ai kwa dai.
Allah ya nuna mana.
Allah ya kai mu.
Amma dai kaya fa kam masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Hajiya Sa'adu.
Na'am.
Ya na ganki haka a firgice? Lafiya?
Ai dole ki ganna firgice.
Dan Allah ka ɗan ba mu wuri mu ɗan yi magana. Ka ɗan ba mu wuri mu ɗan yi magana. Hajiya Sa'adatu, me ya faru?
Ke, Jeje ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya faɗa miki wannan magana?
Ni na gani da idona, ba wanda ya ban labari. Ke, kin ma san me yake faɗi?
A'a.
Cewa ya san cewa ke kika kashe Alhaji.
Abin da nake ji kenan. Idan irin wa'innan suka san sirrinka, ka shiga uku.
Shine magana.
Na tsallake matsalar 'yan uwa Alhaji da ƙyar, yanzu kuma ga na Jeji.
Barista ta samu kenan.
Ƙwarai kuwa ta samu.
To ba ni in sha.
Wani matashi ya bayyana.
Na ji an ce an kashe mijinta tun ina can. Wanda ina da yaƙini ita ta aikata haka. Wallahi ko rantsuwa zan yi da Ƙur'ani ita ta aikata haka.
Fuskar Sa'adatu ta nuna matuƙa cewa akwai ƙamshin gaskiya a maganar matashin.
To ta ina za mu fara? Samun shi zami kenan?
So ta fara yarda da ni matuƙa. Saboda haka zan matse ta domin in ji me yasa ta firgita yayin da ta ga wannan matashin.
To amma baka tsoron ta bijire?
So gaskiya ban tunanin za ta bijire. Dalili kuwa duka abin da ya faru akan idona ne.
Haka ne, dama Hausawa sun ce da jarabawa jirgi ya tashi sama. Amma ni da azatona za mu tunkari matashin ne kai tsaye.
Wannan ba haka ba ne, ya kamata mu bar shi tukunna. Tunkaran wannan yaron haɗari ne sosai. Don daga ganin shi hatsabibin yaro ne.
Hajiya Mansura, duk wannan kace na ce ɗin nan duk ke kika ja. Kin ga da kin cika ma Jeje kuɗin shi, da duk wa'innan abubuwan da babu shi. Ke kika ja.
Haɗuwata da Jeje ita ce da na sani da na taɓa yi a rayuwata.
Wato dai ƙarfi da yaji sai da kika sa dai muka zo restaurant ɗin nan ko?
Idan muka yi irin fitowa yana min daɗi saboda yana tuna min lokacin ƙuruciya. Lokacin kana ɗan bana bakwai.
Amma fa kin san ni girki ba in dai ba naki ba ne ko na Hajiya. Gaskiya sai dai in yi manejin sa kawai. Bi sauri mu ci abincin nan. Kin san na gaya miki cewa gobe sammako zan yi ko?
Amma tun farko da kika zo min da wannan zancen, me na gaya miki?
Kin bani shawarar da ya dace. Hajiya Sa'adatu, ba ki ga gayan ba ne, ya haɗu iya haɗuwa.
Amma duk haɗuwansa, idan baki san halin shi ba, kin san akwai matsala. Kin ga ke matan aure ce, ya kamata ki yi taka tsantsan.
Zan yi taka tsantsan, Amma duk yanda zan yi in mallaki gayan nan sai na mallake shi.
Taya? Kar fa ki zo ki biyu babu. Ke baki same shi ba, ki samu matsala da mijinki.
Ba za a yi haka ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, me za a kawo miki?
Ina wani ma'aikaci naku yana nan, shekaran jiya da muka zo shi ya kawo mana abinci.
Ma'aikaci? Ai muna da ma'aikata da dama a nan.
Yana nan wani fari ɗan kyakkyawa, wani mai ɗan tara gashi.
Ok, jeje kenan.
Yawwa, to ina Kira mun shi.
In kira miki shi ne? Ok.
Sannan Hajiya.
Yawa.
Gani Hajiya, wani abu ke so a kawo miki?
Da fatan dai ka gane ni.
Ina gane ki mana.
Ina so irin haɗin da ka kawo mana shekaran jiya, irin shi nake so ka kawo min yanzu.
Ok.
Karkiya da masoyinki to ki saurara. Karkiyar da masoyinki dan akwai kura. Ɗauki hankalinki sai tashi.
Yanzu ka ga wayata.
Okay.
Ka samu number ka. In ya so idan ina buƙatan abu ba sai na zo nan ba, sai in kira ka a waya.
Ok. To gashi.
Yanzu ban number account ɗinka.
1 3 5 8 6 5 0 1.
Wani banki ne?
North East Bank.
Shi ne ya shiga.
Hajiya, 200,000 fa. To na mene?
Ka cire kuɗin abincin da na ci yanzu, ragowar ka sa aljihu.
200,000 Hajiya? Ba matsala, duk abin da kike so kawai sai ki faɗa mun Hajiya. Eh, nagode. Nagode. 200,000. Clubbing today steady.
Lafiya lau Jeje.
Za a kawo miki abinci ne Hajiya?
A'a Jeje, ba abinci nake so a kawo ba, kai nake son gani.
Lafiya Hajiya?
Lafiya ƙalau.
To shikenan, yaushe kenan?
Ni ko yanzu a cikin daren nan.
Gashi kuma ba mu tashi aiki ba Hajiya.
Har magana aikin na wahala kake yi? Ka kusa buɗe naka restaurant ɗin fa.
A'a Hajiya. Hajiya na gode sai to ina zan same ki?
Zan turo ma location ɗin.
To shikenan Hajiya.
Ok, to sai ka zo. Amma fa ya zama sirri, don ni ko abokinka bana so ka faɗa ma inda kake.
Haba Hajiya, sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Yawwa, to sai ka zo.
Lalle wannan yaro ya shammace ki. Yana son ya nuna mana cewa kaidin maza ya fi na mata?
Ba na so na tuna mamayen da ɗan iskan ki dahumin yaron nan yayi min.
Hajiya, wani ya maganin buɗe restaurant ɗin nawa ne. Yanzu fa watan na biyu da aji aiki na fa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. So nake in buɗe ma babba wanda ya fi naku.
Ni wallahi Hajiya dama aji maganin restaurant ɗin nan akai.
Saboda me?
Saboda kuɗi nake buƙata, ina son in je ƙasar America.
Kai ko yanzu me zaka je a ƙasar America?
Wallahi burina kenan kawai na gani a ƙasar America.
Yanzu kana nufin tafiya za ka yi ka bar ni?
A'a.
A'a ko eh, gaskiya wannan tafiyar ba zai yiwu ba.
Haba Hajiya, da Allah ki daure ki cika min wannan burin nawa mana.
To shi kenan. Ka kwantar da hankalinka. Kamar nawa ne zai ishe ka?
Yes. Ba yawa, miliyan 15 ne Hajiya.
To shi kenan, zan duba na gani.
Hajiya ta.
Hajiya Sa'adatu.
Eh, ki barta ta shigo kawai.
Kin ga ke ma tun a lokacin nan kika daina ɗaukan mashi waya.
Ni tafiyar tashi ce ba na so.
To, a yanzu da kina ɗaukan mashi waya, da ba zai biyo miki ta bayan gida ba. Jeje.
Hajiya.
Ina wuni, na gajiya.
Lafiya, ya gida?
Lafiya dai ko?
Ba lafiya ba, ƙara na kawo miki, ƙarar ƙawarki.
To, me ce kuwa?
Ina tunanin kaman ta baki labarin alƙawarin da ta yi min ko?
Ok, eh, akan wannan restaurant ɗin nan ko?
Shifa. Kin ga ta sana bar aikin da nake, kuma wannan alƙawarin da ta yi min bata cika ba.
Gaskiya bata kyauta ba, amma ka yi haƙuri. Zan kira ta.
Ya ake ciki ne? Ina kika shiga muguwar?
Wallahi gani nan dai. Ƙaranki aka kamo. Idan kuma haka ne gaskiya baki kyauta ba.
Wane ne ka miki ƙara na kuma wane ne ko in ce wace ce?
Jeje ne.
Dan Allah dan Annabi ki mu magana arziki, ki bar mu magana wannan banzan shashasha sakarai.
An fa kike, kuma duk abin da kike yana jinki. Hello? Hello?
So ni ne marasa abin yi, ni ne banza ɗin ko? Ba komai. Wallahi sun nuna mata banda mutunci, dan sai ta zo har gaba na ta tsuguna tana bani haƙuri.
Wato muna ba ku haƙuri.
Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ladidi mun ɗan dakata muku da shi.
Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan ba ku haƙuri zuwa ɗan wani lokaci.
Muna masu ba ku haƙuri a bisa faruwar haka.
Hakan ya faru ne sakamakon ɗan fita da muka yi don kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna na Ladidi.
Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin.
A wannan karan mun yi ƙoƙari wurin ganin wannan gyararraki.
A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci.
Usama, ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da ka yi min? Wannan ce rayuwarka ko?
Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce.
Okay.
Neman ta nake, kuka ganta?
Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce, sunanta Ladidi. Ko ka ganta?
Salamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce malam.
Gaskiya ban san ta ba.
Kai, ina ga mun Ladidi.
Ladidi, wace Ladidi?
Kai, baka san Ladidi ba?
Aba Ladidi, tun da na ganki fas kallo da na miki na janna sanki. Shi yasa na to da ke, kuma nan da na kawo ki wata duniyar kika zo daban.
Thank you so much.
Mun gode. Mun gode.
Mun gode.
Mun gode masoyanmu. Ni ne nan na Ladidi. Ba sai na faɗa ba. Na san kun san ni ne na Ladidi.
Na Ladidi! Na Ladidi! Bari in shaida muku, ni ne nan na Ladidi.
Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media.
Karkiya da masoyinki to ki saurara. Karkiyar da masoyinki dan akwai kura. Ɗauki hankalinki sai tashi ki sa lura. Ina biyar ki abin da kika yi mini na jura. Bar ni na yowo da ke, bar ni na yowo da ke, tunda na ce sai da ke, bar ni na yowo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan riƙe amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.